Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraron mu, muna masu godiya ga Allah Ta'ala da ya sake sada mu a cikin wannan lokaci mai albarka da muke amfanar da junanmu akan wasu wasiyoyi da za su amfani mu ainihin wato don fuskantar wannan wata na Ramadan, da kuma mun shiga ciki da wasu abubuwa da za mu yi a ciki don mu samu tarƙiya, ƙarin lada da kuma kusanci ga Allah, don ya zama mun gudu tare kuma mun tsira tare. A bayani na darasin gaba, lokaci ne mana halin nashi, muka tsaya akan ainihin wato matsala ta huɗu, abubuwan da suke bata ainihin itikafi. Yanzu za mu ci gaba daga ainihin inda muka tsaya. Matsala na farko wato shine khurujul masjidi li ghairi hajatin amdan, fita daga masallaci ba tare da wani buƙatu wanda za ka fita ba, da gangar ka fita. To wannan in kai wannan abun, ainihin itikafin ka ya riga ya ɓaci, domin makasudin na itikafi shine abubuwa nan guda biyar ɗin muka ce ainihin wato luzumin almuslim almasjida li ta'atillahi azza wa jalla, musulmi ya lizumci lizumta na musulmi mumayyazi ga masallaci don biyayyen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'in abubuwa guda biyar shine. To wannan luzumta din shi rukuni daga cikin rukunin itikafi. Idan baka luzumci masallaci ba, to ka riga ka bata itikafin ka. To ka fita ga masallaci, mun ga misali kaji, mun buga misali kaji kila ko an ihu ne an ci ƙwallo, ka fita da sauri ka je ga ina ne suka ci, ko kuma ka ji karan ainihin an hura ainihin wato ƙaho ne, ka fita ga ina ne ake wasan tauri ko kwambe ko makamancin haka da wani abu mai shagaltar da ke ba ibadan Allah ta'ala ba ne, kuma ya kasance kusa da masallaci ne, sai ka fita da sauri ka ga ina ne suka yi wini ko ina ne ake wannan abin. To kana wani abin ka rusa itikafin ka da kanka. To me dalili akan wannan? Shine hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin lamba hadisi ainihin na 2029, hadisin na Aisha take cewa kana la yadkhulul bait illa li hajatin, manzo sallama baya shiga cikin gida sai da wani buƙatu wanda yasa zai shiga ciki. Idza kana mu'takifan, idan ya kasance ne a itikafi. Wato idan ba buƙatuwa, mafhumul mukhalafa, idan ba buƙatuwa ka fita masallaci, to itikafin ka ainihin ya rushe. Da ce baya shiga gida, kun ga a cikin masallaci kuma masallacin na haɗe da gidan shi. Mun gane maganan ko? Ba wai nisa ne da zai kawo mota ka tafi wani anguwa ba, ko ka hau jirgi ka ci ai itikafi nake, a'a, ka zauna. Shi yasa ake son a samu ne zai ga kawo maka abinci ko abin sha ko tufafinka ko wani abin da ke buƙatun da zaka tashi ka ce sai ka je masallaci. Ko kuma masallaci, idan masallaci akwai tsari, sai a kwamiti ana karɓan ainihin ko in kuna da hali masu itikafin, sai ka zo da abin da zaka ci ka ba da ana dafa maku, ko a rinka zuwa ka da gida, ko kuma masallaci ta ce to yanzu wanda zai itikafi a haɗo kuɗin da zai ci abinci, mu na ɗauke na za su rinka yin muku ainihin wato abincin itikafi. Ko kuma su tabar idan domin duk wanda ya ciyar da mai azumi na ladan wannan mai azumi din, to ka ɗauki ai tabarru'in gin ainihin wato abinci da za a rinka ciyar da masu itikafi. Ai nizami an ɗauki sunayensu da wani da wani da wani da wani da wani, kowanne an san mawqifin da ake ije shi. Da zaran an zo shikenan, babban ta ce wai shi zai rinka fita don cin abinci ko sai abinci, a gayi nan abin sha ne, abinci komi ga nan mutawaffir, za ka ɗauka ka ci ne kawai. To wannan aka wannan tsarin wanda ya samu lada, kai kuma mai itikafi an sauƙaƙe maka abin da kai ka ji tsoron Allah, kai abin da ya kawo ka, ba wani dalilin da za ka fita kenan, sai da in misali abin da ya shafi wannan fitsari ko bayan gida ko makamancin haka. Sai mala ya ce wali annal khuruj yafutu al-makthur fil mu'takifi, ya ce domin fita yana ainihin wato wofintar ko kuma yana sirrantar da ainihin wato zaman da ake so da mutum ya yi itikafi, ko rukuni, shi wannan zama ɗan rukuni ne. Abu na biyu da ke ainihin kare itikafin mutum aljima shine ainihin wato saduwa da mace, walau kana zalika laylan, ko da daddare ne. Ba wancan aya mun ji Allah ta'ala yake cewa uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum ba hunna libasun lakum antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna. Tunda da daddare ake uhilla lakum, ainihin halasta daren nan na ainihin azumi. To amma banda mai itikafi, Domin shi ci gaba da ayin sai ce da ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimu siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna. To kada kuskura ku sadu da iyalinku antum akifun fil masajid, alhalin ku kuna masu itikafi a cikin masallaci. To kun ga wannan saduwa din ko da dare ne an cire ainihin shi mai itikafi a ciki, shi wannan halassin banda mai itikafi, ina itikafi ba shi ba saduwa da mace. An gane, shi yasa malai ce walau kana zaka lailan, ko da daddare ne. An gane ko? Aw kana al-jima'i kharij al-masjid, ko kuma a ce a to tunda ba cikin masallaci bari in fita waje, matan ta kawo min ziyara, akwai ɗakin da ke gefen masallaci, a shi ma an kai ka fita daga cikin ainihin itikafi, itikafin ka ya ɓaci. Liqauli tabaraka wa ta'ala, sunan Allah ta'ala da ke cewa ayin da muka gaba muka karanto, wala tubashiruhunna wa antum akifun fil masajid, kada ainihin ku sadu da iyalanku alhalin kuna masu ainihin itikafi a cikin masallaci. Wannan ainihin abin da ya shafi saduwa mubashir kenan da mace. To malaman fiqh tunda an ce maganan saduwa da mace ne, to sai suka kawo hukuncin cewa hukuncin nan zai ga wanda ya inzali na sha'awa yana cikin itikafi da gangar ya tada sha'awan shi, kila fitina ɗibe shi da musiba na ainihin kalle-kalle, ya buɗe wayan shi yana kalle-kalle, garin YouTube yana kallon wani fim ne ko wani abu, kun ga ya fita cikin malalorin itikafi, amma sannan kuma ya cikin wannan kallon sha'awan shi tashi, ko wani ta kama wani ziyara ya kura mata ido, ko kuma dai musiba dai ta sashi kama tunani, ko mata na ta zo ya rungume ta ya zo inzali, to yana inzali yana fitar da maniyi, to wannan shi kenan maganin itikafin shi ma ta ɓaci. Bidunul jima, ko da ko bai kwanta da ita ba. Malaci idan muka gane kal istimna, kamun mutum ne istimna'i ya kama gaban shi dinga murzawa yana abubuwa har dai sha'awar ta tashi zo fitar da ainihin mani, to shi ma na itikafin shi ta ɓaci. Wa mubasharatu zawji fi ghairi farj, ko kuma kawai kama shi ya kankame ta ya sumbance ta, wannan ba ta farjinta ba, shikenan in dai har ya inzali shikenan maganan ainihin itikafin shi ta rushe. Abu na uku da yake bata itikafi, zahabul aqli, shine tafiyan ainihin hankali. Mutum yana cikin normal kawai kwatsam kuma sai lura kama shi zama mahaukaci, ko kuma ɗauki wani abu ya sha ainihin ya zama muskir, giya ne, wiwi ne, ko wani abu ya sha dai ainihin kwakwalwar ta tafi, to shikenan, ko ya sha maganin tare ne amalin Benylin ko makamancin haka dai, to shi ma ainihin wato itikafin shi ta ɓaci. Faisul itikaf, itikafi na ɓacewa biljunun was sukkar, ya ce itikafi na ɓacewa biljunun da hauka, wa sukur da kuma ainihin wato zama mutum ya zama sakaran, bugagge, ya sha wani abin da ya tafiyar mai da ƙwaƙwalwa, wannan giya ne ko wani magani ko menene in ka sha inda ya buga da ƙwaƙwalwa, to shi ma itikafin ka ya ɓaci, domin ana son mutum ne mumayyiz daga cikin sharuɗin itikafi guda biyar ɗin. Li khurujil majnun was sukran an hukumihima min ahli al ibada, ya ce domin fitan ainihin wato mahaukaci da ainihin wato bugagge a cikin hukuncin ibada, domin a karɓar ibadan mahaukaci da kuma wanda ke bugagge. Abu na huɗu wanda ke kare itikafi shine alhaid wan nifas, shine ainihin wato jinin haila da kuma jinin biki. La adama jawazul mukthil haidi wan nufasa'i ainihin fil masjidi, saboda ainihin wato rashin halascin zaman mace mai haila da kuma ainihin mai jinin biki a cikin masallaci. Abu na biyar da yake ainihin wato bata itikafi shine ar-ridda. Mutum da yana musulmi kuma yana musulmi yanzu kuma ya zama arni, yana yin ridda shikenan itikafi ya riga ya abin nan ya kare a cikin kanshi, ba zai itikafi ba, ko kuma ya cikin itikafin sai ridda ta riga ta ɓaci. Lima na fatiha al ibada, domin ta kora ibada. Mutum wanda ya yarda ba a karɓan komai nashi, kawai ya riga ya yarda ya fita musulunci. Saboda Allah ta'ala yana cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. In ba amince ba, Allah ta'ala da yake magana akan manzala ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Allah ta'ala yake cewa laqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi gare ka ya rasulullahi, wa ila alladhina min qablika, da annabawan da suka zo gabaninka, la in ashrakta, ku kalla gane salamul qasam ya rantse ya ce wallahi la in ashrakta, idan kai shirka, la yahbatanna, ga wata ɗaya lamun din sannan kuma ga kuma nunu tauki, aikin ka ne gabaki ɗaya zai ɓaci, wal takunanna min al-khasirin, san kasan cikin masu asara. Wannan sallama ne ake dan mu ishara mu ɗauka a gare mu, domin shi an riga an gama yafi mashi. Allah ce liyaghfiraka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Mu akan karan kanmu shine wani hukuncin, amma an kawo daga wannan aka ce idan kai shirka aikin ka ya ɓaci. Me ne take nufi kenan? Ashe da zaran kai shirka kwata kwata ba za a karɓi ibadan ka ba a wannan lokacin. To wannan da zaran mutum ya ridda shikenan kawai ibadan shi ta riga ta ɓaci na itikafi. Wayannan su ne abubuwa guda biyar da suke ɓata itikafi: fita daga masallaci, yin jima'i, ainihin wato Hankalin mutum ya tafi, sannan haila ko jinin biki ko kuma yarda. Wannan su ne a gurguje bayani ainihin na matsalar mu na kan itikafi. Wannan mun gama da shi kenan, sai mu shiga ainihin wato wasiyyar mu na gaba a gurguje, wasiyya ainihin na 10. Wannan wasiya din za mu bayani ya ku yan uwa, mu kula da shi abin da ainihin zai bata mana azumi ne a gurguje. An gane ko? Matsalan abubuwan da suke bata wannan azumi, wancan abubuwan da suke bata itikafi ga da bayan da wannan kuma abin da ke bata ainihin azumi. Daga cikin abubuwan da suke bata cikin azumi akwai wani abubuwa sun suma kamar haka. Al'awwal, na farko, al'aklu wa shirb amdan, cin abinci ko kuma shan abin sha da gangar. An gane ko? Idan ka ci abinci ko kuma ka sha abin sha da gangar, to azumin ka ya ɓaci. Saboda mene? Faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah ta'ala yake cewa ku ci ku sha hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai ainihin wato farin zare, wato hasken alfijir ya fito muku daga min al-khayt al-abyad, wanda ya goge ainihin ya share ainihin wato bakin zare, wato duhu na cikin dare kenan, min alfajir, alfijir keto kenan, thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumin ku zuwa ainihin faduwar rana, zuwa dare kenan. Da zaran wannan abu ya zo shi kenan, halas. Wannan hujja ne akan cewa duk wanda ya ci ya sha da gangar, ainihin wato azumin shi ya ɓaci, domin Allah ta'ala yana bayan cewa ka ci ne ka sha ga lokacin da ka tun da daddare har zuwa lokacin da alfijir zai fito za ka tsaya, amma inda rana ka ci wato saɓanin hakan, ainihin wato azumin ka ta ɓaci. Faqad thabata al-ayatu annaha la tubahu lis-sa'im akl wa shirb, sai ya zama cewa ainihin wato ayan nan ta ce ba halas ba ne ainihin mai azumi ya ci ya sha bayan alfijir ya riga ya fito. To wa amma man akala aw shariba nasiyan, duk wanda ya ci abinci ya sha abin sha ainihin wato yana mai mantuwa, fasiyamuhu sahih, azumin shi ainihin wato ta inganta. Jama'a, na wannan mun lokaci ya ainihin wato ƙare, kun san duk bayan da aka ɗauko lokaci dole a tsaya. Insha Allah a darasi na gaba za mu ci gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.